Kamar yadda muka sha faɗa, muna da matsaloli da yawa a ƙasar nan. Matsalolin rayuwa, matsalolin tattalin arziki, mutane ba sa iya cin abinci sau uku, ga rashin zama lafiya. Jiya na ga wani hoto na wasu bayan Allah yana ta karaɗewa shafukan sada zumunta. Su biyu ne a ɗaure, yana cewa ni fa tsohon shugaban jami'ar APC ne. Ni ba ni ne yanzu ba, ba ni ne mai ci ba yanzu, amma na yi shugabancin nan. Ya kamata yana faɗa sunayen mutane, amma dai daga kalamansa, yaransa, zaka ga cewa mutumin ko Zamfara ko Sokoto ko Kebbi.
Wayyo Allah.
Yana cewa dan Allah ku zo ku karɓe mu. Dan Allah, yana faɗa sunayen mutane.
Masu garkuwa da mutane sun sace su.
Masu garkuwa sun sace su, suna a dajin nan muke. Yace ni ina shan magunguna kullum, ina shan magani, amma yau na kai kwana kaza ban sha magani ba.
Kuma Abin da zai daga maka hankali a 'yan kwanakin nan kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, za ga wata sabuwar ɗabi'a, ba zan ci dabara ba, da 'yan masu garkuwa da mutanen nan suka ɗauko yanzu.
Kuma dattijai ne.
Idan suka yi garkuwa da mutane, saɓanin da za ka ga waya kawai za a yi ta yi, amma yanzu sai a yi bidiyo kuma a saka a shafukan Suna azabtar da mutane.
Isa da zumunta. Wallahi.
Akwai wanda na gani, ina irin jarka haka, roba haka, suka narka suka dinga zubawa a bayan ƙananan yaran da aka yi garkuwa da su.
To dan Allah, wannan abu da me kama? Ka gani wannan mutumin, wallahi tallahi da yake faɗa, yace yanzu haka dajin nan ga inda muke kwana, suka nuna inda suke kwanan fa, macizai ne suke yawa a gurin.
Subhanallah.
Suna yana cikin maganar ya kauce wajen maciji zai wuce.
Wayyo Allah.
So daga yace ko so kuke mu mutu ne, ko so kuke mutu ne? Yana kiran sunaye, yana ta cewa a zo a karɓo mu. To wannan bala'i malam da me ya kama? Kaga dole mu nace wa Allah da Ubangiji da addu'a.
Gwamnati kaɗai ba ta iya ba.
Yawwa, mu yi ta addu'a Allah ya tsere da waɗanda aka kama. Mu kuma da Allah ya sa ba a kama mu ba, Allah ya kare mu.
Amin.
Mu da al'ummar musulmi gaba ɗaya, Allah ka kare mu, Allah ka kiyaye mu.
Amin, amin.
To
Wanda suke hannunsu kuma Allah ya kuɓutar da su.
Amin ya Allah. To sai kuma maganar Suratul Kahfi, ita ma tana da muhimmanci a karanta ta ko a gida ko in an fito kasuwa ko ana kan mashin ko ana Adaidaita Sahu, a karanta ta, tana da muhimmanci, kariya ce da kuma neman yardar Ubangiji. Sannan akwai wata sa'a daga sallar la'asar zuwa magariba, malamai sun yi bayani nan ma akwai wani sa'a da ake karɓar addu'a. Idan ka nace da addu'a a wannan lokacin, ba a san kowane lokaci bane, amma dai daga bayan la'asar ne zuwa magariba, in aka nace da addu'a nan ma Ubangiji da abin da ka roƙe shi Allah zai amsa maka.
To Allah ya sa mu Amin, amin.
Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu dace. Kuma ayyukan da zamu yi da ibadun da zamu yi a wannan rana ta Juma'a, Ubangiji Allah ya karɓa mana, Allah ya datar da mu.
Amin, amin. Da masu kallon mu, kamar da shirin yake, muna farawa ne da manyan labaran da muka tashi da shi, sannan mai nazari ko kuma in ce sharhi da fashin baki akan labarin, inda a wannan rana za mu fara da maganar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi, wanda suka ce makaman da aka sata a lokacin tarzoma a Libya a shekarar 2011 suna hannun 'yan ta'addan Najeriya. Kaga
To wannan maganganun da suke gaskiya, yanzu yau shekara nawa kenan da tarzomar Libya? Ai akalla an fi shekara, za ku shekara 10.
Tun shekarar 2011.
Da 11, kaga shekara 15 ma kenan.
Eh, 15.
To wannan maganganun ni gaskiya da na yadda, amma a yanzu lokaci yayi, makaman da ke hannun 'yan ta'adda ba na Libya bane, ƙarya suke. Kawai makamai ne da ake sayarwa da 'yan ta'addan nan, makamai ne da ake kawo su daga wasu ƙasashe ana ba su. Amma ya kamata zuwa yanzu duk inda aka ce an samu shekara 15 a jihar, ai ya kamata a ce makamin da ake amfani da shi ko dai ya lalace ko kuma yana buƙatar sauyi ko kuma alburusan da suke cikin su babu, sun ƙare. Amma shekara 15 ba wasa bace, kuma kullum amfani suke da makaman nan. Saboda ka wannan magana da suke yi, suna magana ne kawai don kariya, amma ina tabbatar miki da cewa a kashe 80 daga cikin 100 na makaman da ake amfani da su na ta'addanci a Najeriya yana fitowa ne daga wannan ƙasashen da suke makiyan Najeriya, wanda suke ba sa san Najeriya ta zauna lafiya. Akwai ƙasashen Turai, akwai ƙasashen yan uwanmu na Afirka wanda ba sa so Najeriya ta zauna lafiya. Wannan ita ce magana. Amma zuwa yanzu makaman Libya ko bai kare ba yayi ƙasa, bai isa a karaɗe Najeriya da wannan ta'addancin da ake. To ina makaman da ake cewa an shigo da su, ana ganin makamai ana shigo an kakkama abin nan, filin tashar jiragen ruwa namu da ake kawo makamai, an kawo makamai.
Wanda ake shigowa da su ta
Wanda ake shigowa da su ta ruwa, ana shigowa da su kuma daga ta ruwa daga Lagos ko Fatakwal, sai a yi nan haka da su, a yi arewa da su. Gaskiya wannan magana a bincike ta, ni ban yarda da wannan ba. Kullum dai ana faɗa, Ana wai makaman Libya ne, 'yan ta'addan Libya.
Ba yanzu aka fara ma waɗannan.
Ba yanzu aka fara wannan magana ba. Har da cewa wani yawanci 'yan ta'addan 'yan Libya ne masu suka saba da yaƙi.
To wani irin alamomi suka gani suka yi wannan?
Aha, tambayar da za musu kenan, wace alama ce makaman Libya ke da shi? Makaman Libya nan fa makamai ne su ma da aka so daga ƙasashen waje. Ko kuma aka ba su gudunmawa don su zo a tada hankali a Libya kada a zauna lafiya. Magana kenan. Ka gani? Saboda ka duk wani manganu gaskiya suna yi ne don su kare kansu, su nuna cewar so nawa za ka ji an ce an ga helicopter, jirgi mai saukar ungulu a jawa ya sauka a daji, ya zo ya yi mu'amala da 'yan fashin dajin nan, 'yan ta'addan nan, ya zo ya tashi ya fita. Ko ba na Najeriya ba ne jirgin, ba jirgin Najeriya ba ne. Sannan akwai ɓata gari a cikin jami'an tsaronmu waɗanda ake zargin suna sai da makamai, bawa 'yan suna bawa 'yan ta'adda makamai da alburusai, an sha kamawa, da makamai da bindigogi an sha kamawa. Su ma wannan wani wata hanya ce ta da suke mallakar makamai su 'yan ta'addan nan. Ka gani? To wannan abun gaskiya gwamnatocin Najeriya dai, ni abun da nake kira dama shine duk yadda za a toshe wata kafa da ake amfani da ita a shigo da makamai a ba su, duk yadda za a toshe wannan kafar. In ba a yi haka ba, to in dai ana kawo musu makamai, taimakon makamai da magunguna da abinci, ana kai musu dazuka, to za a ci gaba da wannan abun babu lokacin gama shi. Amma in aka katse wannan harkar, to za ga cewar ina za su samu makaman da za su yi abin da su. Tunda idan dan fashi ko dan fashin daji ya zo ma ba bindiga, ai kaga ba za ka ji tsoron sa ba. Tunda su ma ba wasu ba fa ƙarfi gare su ba.
Haka makaman ne ƙarfin su.
Makaman ne ƙarfin su. Za ga wasu ya galgalu ne, kashin wuya, duk kashin wuya. Allah, ka ga mutum haƙora inda ka san haƙoran biri. Allah kwa yayi wani kace kace da shi dan musifa, amma ba daɗi yake ji ba. Ina daɗi ga wanda yake zama a daji. Ga macizai, ga kuraye, ga zakuna, amma kana kuma ba abinci mai kyau. Ai kanta in ka samu kuɗi a jawai, kullum burinmu mu ci tsire, mu sha Coca Cola, ko da kan ne talle.
Za ka ga ko a Ko a cikin gari ne, ko kuma misali ko a gida ne, mutum yake fito da wasu irin ɗabi'u da kai kanka ka san ba daidai kake ba, za ga ka takure kanka.
mu sha lemo. Sosai kuwa.
Balantana kuma wannan gagarumin ta'annati.
Ta'annati da kake ta'adda, su a tsorace suke, sun fi kowa tsoro. Kamar dan fashi ne ya ce zai je gidan mutum ya mar fashi, a tsorace yake. Ko yaya kai motsi mai gidan sai ya ɗauka cewa ai kana da wani makamin da ya fi nasa. To haka yan ta'addan ne suke.
To dai baba, gwamnatin Najeriya ta sha alwashin cewa za ta ceto ɗaliban da aka yi garkuwa da su a jihar Oyo da Borno da aka sace. Ministan yaɗa labarai Alhaji Muhammad Idris ne ya fitar da wannan sanarwa a madadin shugaban ƙasa.
To wato gaba ɗaya wannan abin da yake faruwa, ni ina ɗaukar sa kamar wasan kwaikwayo.
Haka.
Domin an sha gwada hankalinmu, an sha wasa, a mana wasa da hankali, a yi mana, a birkita mana tunani, a yi wasu abubuwa daban. Ni abin da nake kira shine ya kamata gwamnati ta yi bincike akan dalilan da yasa ake kwashe ɗalibai na makarantun nan. Kin ga na farko,
yawanci kamar makarantun kwana ne ko?
Makarantun kwana yawanci aka fi zuwa. Kin ga wannan ba shine karan farko ba. An kwashe a jihar Kebbi, an kwashe a Kwara, an kwashe a Borno. Shine na farko da aka fara yi.
Eh, na Borno ma kusan Chibok shekaru da suka Kusan
Chibok. nan aka fara yi shekaru da yawa da suka wuce. To yau gashi yanzu an ce an je Ibadan an kwashe, an tafi Askira Uba an kwashe. Wato harkar tana buƙatar bincike. Abin da ke damun mu shine kumbiya kumbiya muke akan harkar tsaro, rufa rufa muke akan harkar tsaro, ba ma gaya kanmu gaskiya akan harkar tsaro. Ba za a yi bincike a gano wai me yake faruwa ne, waye yake da hannu da kaza da kaza da kaza. Ai akwai wanda ya fito a jaridu ya yi kira, ya ambaci sunan wani mutum, wani babban mutum ne a ɓangaren yamma maso gabashin Najeriya. Ya ce a binciki wane, ba zan faɗi sunansa ba, a binciki wane akan kwashe 'yan matan jihar Oyo, a bincike shi akan ya aka yi kwashe su, wani dalili ne sa aka kwashe wannan 'yan matan. Kaga akwai abin da ya sani wataƙila, wanda gwamnatin wataƙila ta sani ko jami'an tsaro sun sani, amma ana ɓoye-ɓoye, ana rufa-rufa saboda babu gaskiya. Ni ban ga dalilin, wallahi na sha faɗa. Ni ina jin da zan yi shugaba, gaskiya sai da kashe ni, domin wallahi tallahi ni ba zan goyi bayan ai wannan makir iskancin da ake ba. Babu yadda za a in goyi baya a zo a kwashi yara ƙanana irin waɗannan yaran da ba su ji ba, ba su gani ba, a kai
Kuma a kullum abin da ke ɗaure al'umma kai, zaka ga kamar misali Mutum ya fito ya zagi wani shugaba, ko wa'annan masu yin fina-finai waɗanda a Turanci ake kira da celebrity, idan mutum ya fito ya caccake su a shafukan sada zumunta suka kai kara, zaka ga an nemo mutum ko a ina yake.
Awa ɗaya an kamo shi.
Amma kuma yanzu 'yan ta'addan nan masu garkuwa da mutane, Boko Haram da sauransu, za su yi abubuwan da suke so, sannan su yada a shafukan sada zumunta.
Zauna lafiya.
Wata sa'ilin ma, baba, zaka ga da kansu sun kafa kamera suna irin bidiyon kai tsaye, live kenan.
Kuwa. Suna bidiyon kai tsaye, suna haska wa duniya.
Eh, suna nuna mutane kuɗi, amma sai ka ga shiru.
To dan Allah, to yawwa, Allah ya miki albarka, yarinya. Yanzu dan Allah ka ce wannan ba a san abin da ake ba. Yanzu ka ce yaran nan na Askira Uba da yaran nan na Oyo da aka kwashe.
Har da na Katsina.
Da na Katsina.
Kamar a Musa.
Wannan abin nan yan federal kwalejin fasaha ta jihar Katsina, abin nan ta Zamfara ne ko ta Zamfara, wanda su aka kwashe su jiya jiya na aka kwashe su. Yanzu a ce ba a san inda suke ba? Yanzu ba mu da na'urar da ta gano inda suke?
Jimillan da aka yi 'yan shekaru 2 nan, an sace ɗalibai sama da 2,000.
To dan Allah ki ji wani abin kunya.
Shekaru 2 kaɗai.
A shekaru 2 kaɗai. To ki ji abin kunya. Kuma ki duba yadda aka sare kan ɗaya daga cikin malaman makarantar na jihar Oyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wannan abun gaskiya ya kamata gwamnatin Najeriya ta miƙe tsaye.
Musamman ma a 'yan
Gaskiya bacci muke 'yan kwanakin nan. Duk da cewa shi tsohon shugaban sojojin ƙasa na Najeriya, Janar Tukur Buratai, ya fito ya yi wasu kalamai masu abu mamaki cewa wannan abin da ke faruwa, 'yan siyasa suna da hannu akan wannan yawan kashe-kashen da sace-sacen yara da ake.
Da gaske haka ya ce.
Eh, to buri ya kama da mutum. Ya ce duk lokacin da zaɓe ya taho, za ki ga cewar ana yawaitar sace mutane, ɗalibai ana sace su, yara ƙanana da manya da sauransu, da jama'a ana sace su, ana yawan kashe mutane. Ya ce duk lokacin da zaɓe ya taho abin da ake kenan. Kuma Ya ce 'yan siyasa, akwai wasu 'yan siyasa da suke da hannu wajen wannan abubuwan da ke faruwa, ba don koi ba, don su ci zaɓe.
To me yasa?
To ni ban taɓa gani ba duk duniya in banda a Najeriya ko a Afirka. To wataƙila Afirka wasu ƙasashe a samu, amma dai a ce ƙasar da wai ɗan siyasa da yake neman jama'a, da yake neman ya nemi ƙuri'a ta jama'a, kuma amma wai shi dan ya ci zaɓe sai ya yi ta'addanci, ya goyi baya, ya ba da kuɗi, ya ba da makamai a yi ta'addanci dan ko dai dan ya samu ƙuri'a.
Kuma yawanci abin da zai baka mamaki, 'ya'yan talakawa ake sacewa.
Kaga abin takaici. To dama
Don wani idan aka kira mai kuɗin da zai bayar karɓi wanda aka sace na shi, bai ma taɓa ganin irin kuɗin ba.
To 'ya'yan shugabanni yanzu, ɗan gwamna da ɗan shugaban ƙasa da ɗan minista da ɗan sanata da ɗan majalisar tarayya, ina za a gansu? Ai ba za a gansu ba. Kaga ba za su to daga Kaduna su to Kano a mota ba, daga Abuja su to Kano a mota ba, daga Abuja su tafi Zamfara ba su a mota ba.
Amma za su taho a convoy ake cewa a Turanci, jerin gwanon motoci ko?
Ai ba ai ba ma Wallahi hawa ba su a mota ba. Ai wallahi jirgi ne, kuma jirgi chartered flight, wato jirgin da haya za a ɗauko jirgin musamman su kutum, saboda 'yan lele ne su, a je a kai su a da su duk inda suka sani, saboda sun san da wannan matsalar tsaron. Ai kaga shi ma yanzu misali wannan janar da aka kama a jihar Katsina, ai kaga shi ma sai da ya sauka ya bar mulki sannan aka kama shi. Amma yana kan mulki ko kuma yana cikin aikin kakinsa, ai kaga ba zai kamu ba. Amma kaga ya tafi daurin aure ko ya tafi biki ne da shi da matarsa, suka yi musu tara-tara, suka ba su ma san shi ba ne, sai da aka kama shi aka tafi da shi daji sannan suka gane kowa. To kin ga shi ma har yanzu abin kunya.
Baba, A koda yaushe masana harkokin tsaro suna fitowa suna bayyana irin bayanai da matakai da dabarun da za a bi domin a daƙile dukkan waɗannan abubuwa da ke faruwa na rashin matsalar tsaro.
har yanzu ba fito da shi ba. Haka ne.
Kuma a kowane lokaci dai sai ka rasa a ina matsalar take. Gwamnati ce ba ta amfani da shawarwarin da ake basu, ko kuma masana harkokin tsaron ne ba sa ba da matakan da ya dace?
Wato kin gane, ita gwamnati matsalarta abin da ake faruwa, gwamnati ta san komai akan abin da ake faruwa ke faruwa. Tana da kunne gwamnati fa miliyan, tana da ido ya fi miliyan, ta san duk shakkiyancin da ake, wallahi ta sani. Amma abin da ke faruwa shine wasu abubuwan, kamar yadda wasu suke bayani, shine kamar ya fi ƙarfin gwamnati, ba za ta iya ɗaukar mataki a kai ba. Ai shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Ebele Jonathan ya faɗa, ya ce a gwamnatinsa akwai 'yan Boko Haram.
Subhanallah.
A ministocinsa akwai 'yan Boko Haram, a gwamnoni akwai masu taimaka wa Boko Haram.
To me ya Magana?
Gwamnan Zamfara ya taɓa faɗa. Gwamnan nan mai ci na Zamfara ne yanzu, Dauda Lawal, ya ce ya san inda wannan 'yan fashin dajin suke. In ya ɗau wayarsa, duk inda suke ya san inda suke.
To me yasa ake rufa-rufa?
Babu gaskiya gaba ɗaya. Tsoro ake, tsoron banza, tsoron wofi wanda ba shi da amfani. Kawai a rufa wasu mutane asiri saboda ba a so ana ganin waɗannan mutanen sun fi ƙarfin gwamnati. Waɗannan mutanen da kin ga dama Da harkar da ya shafi irin waɗannan abubuwa na tsaro, da harkar da ya shafi dakon ƙwaya, da harkar da ya shafi cin hanci da rashawa, harka ce da idan za ka yaƙi da ita, to sai dai ka sadaukar da ranka. Za ka iya halaka kanka akan waɗannan abubuwan da ke faruwa. To in mutum ya yarda, shugaba ya yarda zai yi, zai samu nasara. Amma idan shugaba yana tsoron duniya, yana tsoron sai ya maimaita, yana tsoron sai ya samu mulki, ya ci mulki, ya yi abin da yake so, to ba zai iya tsayawa yaƙi da waɗannan abubuwan ba. A harkar tsaron nan ta Najeriya, matsalar da ke faruwa shine ai da 'yan Boko Haram da 'yan ta'addan nan sun kasu kashi-kashi. Harkar nan ta faru tun daga Muhammad Yusuf. Lokacin da Muhammad Yusuf ya fara, harka ce ta gaske, ta gangan aka fara don a wayar da kan wai matasa a lokacin nan kai wuce wasu kyamaci boko. Wannan aƙidar aka zo da ita tun abin da ya faro tun daga lokacin Maitatsine da aka yi a Kano 1980 zuwa 81. Aka yi harka ta a wayar da kan wai a sanar da jama'a da yan boko, abin matasa su kyamaci boko, duk wanda ya digiri ma ya ga kwalinsa, ya yaga certificate ɗinsa na NYSC. To da haka Muhammad Yusuf ya fara yana wa'azi, ko ba ilimi gare shi a lokacin nan. Muhammad Yusuf bai da wani ilimi. Ba na mantawa, wato abubuwan kibar harkar nan, ba shi da ilimi, kawai yaro ne yake zuwa wurin karatu ya ɗan ji karatu, in ya ɗauka sai ya ɗauka, sai ya tafi ya je ya samu jahilai a jihar Borno, yara matasa jahilai wanda ba su karatu ba, ba su islamiyya ba, sai ya tara su, sai ya ta wanke musu ƙwaƙwalwa, ya nuna musu ai kaza da kaza ba daidai ba ne, a kyamaci gwamnati, kar mu shiga gwamnati, kar mu aikin gwamnati, digirin da muka yi mu yaga shi, kwalinmu na NYSC mu yaga, secondary school mu yaga, ba mu yadda da haka aka fara. Da aka zo aka tafi a haka, wallahi tallahi abin da ya faru sai kuma abu da ya girma, sai abu ya rabu biyu ko zuwa uku. Akwai ɓangaren ƙasashen waje da suka zo suke taimakawa wasu ɓangare, domin dama Najeriya tun da aka yi Najeriya take da makiya a ƙasashen duniya.
suka
Ya za a yi kar ta zauna lafiya? Ya za a yi a raba kawunan Najeriya? To akwai wannan masu goyon bayan waɗannan 'yan ta'addar, akwai kuma waɗanda a cikin gida 'yan siyasa da suke goya musu baya don su cimma muradunsu, su cimma bukatunsu, su samu mulki, kamar yadda shi Buratai ya faɗa, kuma gaskiya ne wannan abun. Sannan na uku, akwai masu neman albarkatun ƙasa, ƙasashen waje da suke haɗa kai da wasu tsirarin mutane marasa kishin ƙasa don a samu gwal, a samu zinare, a samu azurfa, a haƙo su, a fita da su waje, a samu kuɗi. Akwai wannan ɓangaren ma. Kin ji uku ko? To waɗannan abubuwan da kuma sauran abubuwan ma da ban sani ba, su suka haɗu suka zamanto sun yi ƙarfi, suna nema su gagari kwandila, suna nema su gagari gwamnati akan warware wannan matsala. To ni abin da ke ban haushi da gwamnati, rufa-rufa da ake yi, ba a ɗaukar mataki na gaskiya. Yanzu misali, lokacin da Muhammadu Buhari ya hau mulki, ai soja ne. Ai kaga ya kamata a ce shi ya amfani da sojansa duk yadda za a yi.
A shekarun baya.
A shekarun baya lokacin da ya mulki, a ruguje wannan harkar, amma abu bai yiwu ba. Gashi Tinubu ya hau kai, shi ma ba alƙawarin da ya ba akan harkar tsaro.
Wani masanin harkar tsaro da muka yi hira da shi a cikin shirin Mu Kewaya Duniya na rediyo ya ce abin da yasa aka samu yawaitar rashin matsalar tsaro da sace-sace da garkuwa da mutane, saboda masana harkan tsaron ba a ɗaura su akan kujerun da ya kamata. Yawanci 'yan siyasa da ba su san komai akan harkan tsaron ake ɗaurawa ba. Kana ganin hakan yana da nasaba da
Wato amma dan gyara anan, ai muki manta ba, lokacin da aka cire Badaru daga ministan tsaro, ai mutane suna ta murna. Aka Christopher Musa a matsayin Christopher Musa a matsayin sa na ministan tsaro wanda ya yi babban hafsan sojojin Najeriya.
Christopher Musa.
Ana ganin cewar in ya zo abubuwa za su yi sauƙi, ya san abin da ke faruwa, ya daɗe a harkar nan wajen yaƙi da ta'addancin nan, ya daɗe na yi. An dawo da shi, an bashi minista, an cire Badaru, an ce bai san komai ba. Mun yadda bai san komai ba, ina abin da ake cewa bloody civilian ne, wato farar hula. To aka ce aka kawo Christopher Musa. Yanzu me ke faruwa? Tun da Christopher Musa ya hau, dan Allah mai canji, wani canji aka samu? Babu canji.
Akwai abin da
Ka gani? Saboda haka harkar ba wannan bace. Harkar abin da ake kira abracadabra, the less you see, the more you see, The more you see, ko ake cewa da Turanci, wato yadda abin yake kamar
The less you see. Yadda kake gani ba haka abin
ba abin haka yake ba. To wannan shi wallahi duk sojan da za a dora Najeriya, in dai gwamnati a matsayin gwamnati, as a government, ba za ta fito ta nuna ƙarfin ikonta ba, jami'an tsaro ba za su iya ba.
Zan sake yin amfani da maganar da wani masanin harkar tsaro ya kafin mu je hutun rabin lokaci, cewa ya yi Shi masanan tsaron cewa ya akwai bambanci tsakanin masana doka da kuma masana harkar tsaro. Su masana harkokin tsaro su ba a cikin harkar dokokin suke ba, ba su da kaki, ba su da wannan, su kawai tsantsan karatun suka yi akan sanin Dabarun tsaro da duk wani dabaru dai da za a daƙile yawaitar.
tsaro.
Sannan su kuma masana harkokin dokan tsaron su ne kamar masu kakin ko masu kamar DSS, 'yan sanda, sojoji da dai sauransu.
Masu aiwatar da abubuwa, Haka ne.
Kana gani a matsayin ka na mai fashin baki da dai ba mu da masanan tsaro a nan, idan aka haɗa ƙarfi, kamar misali su masana harkokin tsaron aka kawo su, aka gayyato su da yawa, aka haɗa ƙarfi da su masu kakin, ba ka gani kamar za a ɗan samu ci gaba?
Ai da masanan mu na tsaro da za a amfani da shawarwarin su, ai ko wannan bawan Allah da yake ta faman yawo a gidajen rediyo da talabijin, Detective Awal Baladir Iya, ko shi in kika ji kalaman da yake akan harkar tsaro, shi kadai da za a ɗau shawararsa a implementing, a aiwatar da wasu abubuwan da yake faɗa, Allah sai an samu canji.
Akwai hirar da wani Dr. Yahuza Getso ya yi, shi ma masana harkar tsaro ne, wanda ya karaɗe shafukan sada zumunta.
kuwa.
Kamar irin bayanan da ka yi, shi ma abin da ya sa ma hiran ke ne ya ɗau hankali, ya ce akwai wasu manya-manya kusoshi a gwamnati da suke da hannu a matsalar rashin tsaron nan.
Wannan shine maganar ai shi isa ake rufa musu asiri. To shi nake cewa, dan me za a rufa musu asiri? Hajji Hawi, ya za a rufa musu asiri? Dan kumbiya kumbiyar me ake ne? Wai me ake yi ne? Talaka dan dai talaka ake kashewa shi ne. Amma inda za a bi shawarar, ai maganar wallahi barkin san komai, an san komai fa. Gwamna guda na jiha ya ce ya san inda 'yan ta'addan nan suke. Haka ne, ya sani a waya in ya buɗa zai gani. Shugaban kasa ya ce ya a lokacin da yake mulki ya ce a gwamnatinsa akwai 'yan Boko Haram. To wannan wani sakarci ne wannan? Wani sakarci ne wannan? Ya za a yi ba za ka flushing nasu aure ka kama su ba? Ya za a yi ba za ka yi ba? To abubuwan da yake faruwa yawanci yawanci za ki ga cewar gwamnatin sirrin ta wai wani confidentiality, wani sirri, sirri na me? Sirri ana kashe mutane, ana raba mutane da gidajensu.
Kasan ce akwai irin abubuwan da kamar misali na ciki-ciki ne, abin da ya danganci harkar tsaro, akwai abin da ba sai an bayyana wa al'umma
Mun yadda ba za a bayyana ba, amma sai a aiki a aikace. Kada a bayyana, mun yadda, amma a aiki a aikace a magance abin. Amma a ta rufin sirri sirri to abin da ke faruwa, Hajiya, yanzu misali, yanzu America nan misali, ai kaga dole dole ce ta samu ka yadda America ta shigo Najeriya. Sojin na America yanzu amfani mai suka yi? Amfanin mai suka yi mana? Tun da dai ni tunanin da muke, kowa ya tunanin da yake, idan sojin America suka fito nan da wata ɗaya, wata 2, an gama ta'addanci a Najeriya. Amma ya gashi abun sai ƙara ƙarfi yake. Kuma ni na faɗa na ce ba wata ƙasa da za ta zo ta yi mana maganin ta'addanci sai mu. Mu muka san Najeriya, mu ne 'yan Najeriya.
To amma kuma kafin a gurguje, kafin mu sake mu je hutun rabin lokaci, wani jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da harkokin jin kai da kuma wakilta a Najeriya ya yi kira da a sako ɗaliban da aka sace. Kana ganin wannan maganar da ya yana da nasaba da maganar da gwamnatin tarayya ta yi na cewa za su yi duk mai yiwuwa ganin an sako waɗannan ɗaliban Najeriya, saboda ka kamar abin yana so ya wuce iya Najeriya kenan?
To ai da ma kin gane wani lokaci
Kaga kamar a kudu an ɗan yi zanga-zanga wanda
Mu a nan arewa ne ba mai.
Ya ai to ai yawanci a arewacin Najeriya zanga-zangar da ake ba alkhairi ba ne.
Eh, a haka ne, amma kuma misali Hawi, ai ba zai yiwu a ce kullum mu a na Afirka, a nan Najeriya, za ga cewa duk wani abu da zai samu a kudu sai ga sun fi mu tsayawa tsayin daka su magance abun. Amma mu nan arewa sai mu koma da ƙungiyoyinmu na fararen hula, da manyanmu na arewa, da ƙungiyoyinmu na ɗalibai, da ƙungiyoyinmu na kaza kaza, waɗanda suke fitowa su yi irin waɗannan abubuwan, daga suna bacci. Ba za a yi komai a kai ba, amma su sai ga sun tsaya tsayin daka. Yanzu misali ƙungiyar NUT ta malamai ba ita ta shirya wanda zanga-zangar ba, da makarantu aka rufe su gaba ɗaya. To mu nan kafin a sace ɗaliban Oyo State, jihar Oyo, an sace ɗaliban Askira Uba, jihar Borno, amma ba abin da aka yi, ba wanda ya ce kala. Gwamna kadai, Allah ga Allah ya taimake shi, gwamnan jihar Borno Professor Zulum, shi ne kadai ya je wannan makarantar, ya je ya sami iyayen, ya ba su haƙuri, ya dan ba su kuɗi, ya ce su yi haƙuri, za a kawo ya da 'ya'yansu, amma ba wanda ya ce kala.
Abin da na fahimta, kamar su 'yan kudu sun fi arewacin Najeriya sanin mahimmancin amfani da kafafen sada zumunta, saboda yanzu a lokacin da aka sace ɗaliban jihar Oyo ɗin nan.
Hawi, takaita kwaɗayi ne, wallahi tallahi kwaɗayi ne.
Ƙungiyoyinmu, ana ƙungiyoyi ne yawanci don samun abin duniya. Ƙungiyoyinmu na ɗalibai, ƙungiyoyin fararen hula, dukkanin su kwaɗayi ne yasa ba sa fitowa su yi wasu abubuwan da ya kamata su yi. Su kuma can suna da haɗin kai, za su haɗa kansu da manyansu da dattijansu. Amma mu nan ɓangaren arewacin Najeriya za ga cewa kamar ba mu da shugabanni a ɓangaren.
Majalisar Dattawan Najeriya ta fara aiwatar da matakan kundin tsarin mulki da za su kai ga kafa rundunar 'yan sandan jihohi domin ƙarfafa tsaro da daƙile ayyukan 'yan bindiga da sauran masu aikata manyan laifuka. An daɗe ana kwan baya akan wannan kafa, kuma a masana harkokin tsaro suna ganin idan aka kafa 'yan sandan jihohi kamar za a rage yawaitar samun waɗannan abubuwa da suke faruwa a halin yanzu.
Ni gaskiya da nake ganin wannan harka ta 'yan sandan jihohi yana da amfaninsa, yana da rashin amfaninsa. Wani lokaci za ka iske cewa rashin amfaninsa ya fi yawa, saboda Najeriya muna da kabilanci a Najeriya.
Mu fara jin amfaninsa.
Yanzu to amfaninsa zai taimaka wajen a Kano misali, 'yan Kano ne suka sun fi sanin duk inda abubuwa suke faruwa na rashin mutunci, sun fi sanin inda lungunan Kano yake da matsalolin Kano da dazukan Kano. Wannan zai taimaka gaskiya, kuma zai ƙara yawan jami'an tsaro da za su yi warware wannan matsala.
A Kano
A misali a Kano ka misali, haka a Lagos, haka a Ogun, haka a Borno.
Tunda yawanci 'yan jihar
'yan jihar yawwa sun san sirrin jihar kuma sun san irin yanayin rayuwar al'ummar jihar da sauransu. Akwai wannan gaskiya zai taimaka ƙwarai da gaske. To amma sai an ba a hankali. Akwai abubuwa guda biyu ɓangaren rashin amfaninsa. Farko, za a yi amfani da su wajen siyasa. Gwamna in yana da matsala da 'yan sanda misali, zai iya amfani da 'yan sandansa duk da za a iya tarwatsa 'yan abin nan 'yan adawa, ya tarwatsa, ya saci akwatuna, ya je ya cika akwatunansa da ƙuri'a, mutane ba su zaɓe shi ba. Za a yi amfani da shi wajen wannan. Sannan zai yi amfani da shi a ringa kama 'yan adawa, ana ɗaurewa, ana kama su, ana abin da bai kamata ba. Wannan ma dai zai iya faruwa. Sannan Najeriya ƙasa ce da har yanzu da ba mu da ƙabilanci, ba mu da bambancin addini, amma a yanzu matsaloli sun bujiro mana. A da za ki iya zuwa ki tafi ƙasar Yarabawa ki zauna lafiya, ba tsangwama, ba harara, ba komai. Amma a yanzu Kano ne ko nan ɓangaren Hausa ne kawai, kabila zai zo nan arewacin Najeriya, ya zo Kano ya zauna a Kano, ba mai kula shi, ba mai tsangwama su, kuma a bashi dama. Ba na mantawa akwai lokacin wurin da muka yi aiki a Rediyo Kano, akwai Yarbawa da yawa a gurin suna aiki, akwai Inyamurai da yawa suna aiki a gurin, wanda na imanin cewa ba wanda ya isa ya je jihar Inyamurai ko jihar Yarabawa, komai ilimin ka ko kafin gwamna liga ilimi, a ɗauke ka aiki a waɗannan wuraren, komai iyawarka. Amma mu wallahi mun yi aiki da su a lokacin da Yarbawa da Inyamurai da wanda ba kabilu ba musulmi ba. To abin da ke faruwa, kin ga yanzu misali akwai abin da aka yi, wannan abin da ya jihar Oyo ɗin nan. Kin ga ba jihar Oyo kwashe ɗaliban nan ya faru ba, amma wani mutum ya fito yana maganganu marasa amfani, yana cewa wai idan aka kashe ɗaliban nan, yana kira lalle ga mutanen su su fito a sabo a inda Hausawa suke ayi wa maganganu na kabilanci, maganganun da ba mu ma anan arewar ba mu tsira da wannan ba. Ko anan nan aka kwashi mu ɗaliban mu a Askira Uba, amma ya fito yana magana ta kabilanci, yana abubuwa da ba su dace ba. So irin wannan abubuwan, idan rigima ta tashi, misali Allah ya kiyaye, ta kabilanci a jiha, idan ta tashi irin wannan rigimar, za ki ga cewar suwa za a tura su je kwantar da hankali? Za a ce 'yan sandan jiha ne za su je. To 'yan sandan jiha misali Inyamurai ne ko Yarbawa a can ɓangaren, kaga ai za su goyi bayan mutanen su. To akwai illoli, akwai amfanin sa. Sai an sa ido, an ɗau mataki. In ba haka ba, rashin amfanin sai ya fi ƙarfin amfanin amfani. Wannan shine shawarar da baya din za a yi, a sa ka'idodi kuma a sa su ƙarƙashin rundunar 'yan sandan Najeriya, ta ringa sa ido a kansu, ta ringa ɗaukar mataki idan suka samu, in suka yi abin da ba daidai ba, ta hukunta su, a ba su dama a kundin tsarin mulki. Ni na ba da wannan shawara, lallai 'yan sandan jihohi a sa su ƙarƙashin kulawar 'yan sandan tarayyar Najeriya, su kula da su da hukunta su da ɗaukar mataki a kansu. Ina ganin wannan zai rage yawan amfani da su ba daidai ba ko siyasa ko in ta tabbata an kafa su.
Idan har ta tabbata an kafa su kenan.
Eh, idan
Tunda kaga ana kamar jan kafa game da wannan abu,
ana jan kafa akan magana, gaskiya ne. Su ma ina jin sai so suke sai an gama zaɓe tukuna. Eh, sai an gama zaɓe wataƙila su ga abin da
To Allah ya sa mu dace.